Wani mai kuɗi ne, abin nan, wani bawan Allah ne yana tare da matarsa, sai ya tsinci jaka ta kuɗi cike da zinari. Jaka zinari ne zalla a ciki. Ya zo gida ya ɓoye, yana ta tunanin wa zai ba wannan labari a duniya. Ya ce to bari ya gaya wa matarsa. Can sai tuno mata fa ba sa riƙe sirri, to dole ya samu wani da zai gaya mashi. Sai ce to bari in gaya mata, amma kamin in gaya mata bari in fara jarraba ta. In ta ci jarabawa sai in gaya mata, in ta faɗi fa baki na ƙarin kafata ba wanda zai ci. Sai samu kwai, sai da ya bari sai da daddare, tsakar dare tana bacci, sai ta data. Tana farkawa ta ga mai gida ya zauna ya yi tagumi ya yi zugum. Mai gida lafiya? Ya yi shiru. Lafiya? Don Allah mai ke faruwa? Ya ce banni da ke gani nan guri wani abu ne yake damuna, na rasa wa zan gaya wa duniya. Ta ce to mai gida, an baka amince da ni ba, da wa za ka amince? Ya ce a na san ke ne da rauni, kai in je in ga miki ki je ki barbada labarin a cikin gari. Ta ce habba, wani labari ka taba bani ka ji shi a waje? Ai ba duka haka matan suke ba, na ma alƙawari ba mai ji. Ya ce sirri ne na fa, bana so kowa ya ji. Ta ce wallahi ba mai ji. Sai ce kin ga wannan kwan? Ta ce. Ya ce shine sirrin. Ta ce ban gane kwai kuma shine sirri ba, yau kwayaye nawa ake da su a nan gari? Ya ce ke baki gane ba, wannan kwan da ke gani ni na yi shi. Ta ce kai ka yi shi kamar yaya? Ya ce ni yadda kaza ke nasa kwai, wannan ma haka na nasa shi, haka Allah ya yi ni. Kullum idan na tsuguna da na ɗan yi nishi sai kwai ya faɗo guda ɗaya. Yanzu kin gan shi nan gurin ban daɗe da yin shi ba, kin ji abin nan bai ma gama hucewa sosai ba. Ta kama ta kalli kwai, ta ce yanzu kai kai wannan kwan? Ya ce ƙwarai, ɗazun da na tsuguna kina bacci na nasa shi, da zan ɗauka in ɓoye kuma dai na ga ya kamata in baki labari, amma dan Allah kar ki gaya wa kowa. Ta ce to. Yanzu na akwai tsammanin za ta riƙe wannan sirri? Kun san me yake faruwa? Gari na wayewa, ta ce mai gida zan je anguwa. Anguwa kuma ina za ki je? Ta faɗi wata ƙawata, ta ce wajen wance zan je in dubo ta. Yace to Allah ya dawo da ke lafiya. Ai da ta figi gyalanta tana tafiya tana tuntube, ta gana wata isa. Tana isa tana assalamu alaikum, ana wa alaikum assalam, ta fara daka. Ya lafiya? Ta ce ke tura ƙofa. Menene kuma ke wata magana zan gaya miki, tura. Aka tura ƙofa aka rufe. Ta ce ke yau na ga bala'i, me ya faru? To fa magana sirri ce, kan ga miki ki faɗa wata. Ta ce ya kuma wa zan gaya wa? Ta ce mai gidana da muke zaune tare da shi. Ta ce menene wanda kun yi shekaru da yawa tare? Ta ce wallahi ban taɓa sani ba sai jiya. Me ya faru? Ta ce ke kwai yake yi. Kwai kamar yaya? Kwai dai, kwai irin wannan na kaza, yi kwai irin wannan na kaza, da ya tsunguna ya yi yunkura kawai sai kwai ya faɗo. Amma fa kake gaya wa kowa. Ta ce ba mai ji, kabba ki faɗa. Ta ce to za mu iya ƙoƙari. Tana fita ita ma sai ta zarge lanta sai ina. Kun sa abin mamaki? Kamin rana ta faɗi labarin har ya zagaye gari gaba ɗaya, har ya isa gidan sarki. Sarki yana zaune sai ga uwar gida ta shigo. Mai martaba sarki, ka sa abin da ke faruwa a garin nan? Ya ce a ban sani ba. Ta ce ina wane wane na wuri kaza? Sarki ya ce ita ce wallahi kwai yake yi. Ta ce kuma mata ba ku da hankali. Ta ce wallahi mai martaba gaskiya na gaya maka, kwai kwai yake yi, kwai irin na kaza yi, in ya yunkura sai kwai ya faɗo. Sarki ya shiru ya ce to guda nawa yake yi a rana ɗaya? Ta ce i to an samu saɓani, wasu sun ce a rana ɗaya yana yin guda 50, wasu suka ce 70. Shi ne ya tashi gaya mata kwai nawa ya ce yana yi. Yanzu labarin kamin ya iso gidan sarki har an samu ruwaya biyu, akwai ruwayar 50, akwai ruwayar 70, ba a san wacce tafi inganci ba. Sarki yana jin wannan magana ya ce a Ashe akwai mai yin kwai a garin da muke samun matsalar kwai, maza a je a zo da shi. Yana zaune a gida aka zo aka ce sarki na kiranka. Hankalinsa ya tashi, ya ce to lafiya, laifin mai ne kuma sarki ke nema na? Yana zuwa sarki ya ce mu shiga daga ciki. Ana shiga daga ciki sarki ya ce tsuguna. Bai gane mai ake nufi bai tsuguna, ya ce yawa fara. Ya ce in fara me? Ya ce kwai. Ya ce ban gane baran kai da mutum ya taɓa yin kwai? Ya ce kai ba masu rashin kunya, sai ka yi. An ce mana wani lokaci ka yi 50, wata ran 70, to yau 70 ɗin za ka yi. Sai a lokacin mutumin ya gano labarin da ya ba matarsa da tsakar dare shi ne har ya zagaye gari har ya iso gidan sarki. Ya ce ranka dare ba haka aka yi ba, ka ji abin da ya faru, tsintuwa na yi, ina so in ba matata labari, na ce bari in fara jarraba ta. Na nuna mata kwai guda ɗaya, na ce ni na yi shi amma kar ta gaya wa kowa, ina yin kwai sau ɗaya a kowace rana. Ka ji asalin labarin. Sarki ya ce je ka zo da jakar zinarin mu gani. Ya je ya ɗauko jakar zinari ya kawo, da aka duba sai aka samu zinarin na baitul mali ne. Sarki ya ce ɗauki zinarin gaba ɗaya na baka shi kyauta. Ya ce ka san dalili? Ya ce domin ka koyar da mu ilimi. Ilimin da ka koya mana shine mata ba su riƙe sirri, ka yi taka tsantsan da sirrin kawo mata. Shi yasa kullum ba ku da aiki banda neman labari a gari, kullum aikin ku kenan. Ina da labari, samun tsegumi ya fi samun sisi. Har a makarantar islamiyya, makarantar islamiyya fa, kan malami ya shigo to in Allah ya da gulma ake yi. Wani tana shigo, hajiya rakiya, kin san me ke faruwa? A yarinyar nan a gidan Jummai. To me aka yi? An yi aurenta, an kawo kayan auren, sai da naje da kaina na ƙirga, baki gani ba abun ban dariya. Ya Cote d'Ivoire guda ɗaya, da Nigerian was guda uku, da Niger was da Gwagushawu, ya galilan nan babu, ya shadda nan ta zamani babu, mai tsada tsada ya Ingila, ita ma bakinta ya kode ya kode, ina jin dai ba ma original din bace, da mai gurguwa, ke ce ai mai gurguwa. In wata aka sake duk labarin sai ya samu gari. Kullum kuna nan banda neman kuskus da neman labari da.